Alfasad kalma ce ta Larabci wacce ta ƙunshi duk wani i'tida, fin ƙarfi, wanda zai taɓa addininka, zai taɓa lafiyarka, zai taɓa dukiyarka, zai taɓa ƙasarka, zai taɓa ra'ayinka, a canza maka tsari ba yadda kake so ba. Wannan ɓanna ce. Duk tsarin da aka yi shi daidai mai kyau aka lalata shi, wannan fasadi ne, wannan ɓanna ce. Babu abin da yake ɓata ƙasashe, yake ruguza su, yake hana su ci gaba kamar ɓanna da fasadi. Wannan fasadin da muke ganin sa haramun ne, Allah ya haramta shi, an sallam ya haramta shi. Hisa ayoyi da dama da hadisai da dama suke magana akan wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku rayu cikin rayuwa cikin fasadi, kar ku tafiya a ban ƙasa kuna ɓanna, ku ci ku sha daga cikin arzikin Ubangiji. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin wabtaqi fiha ataka Allahu ad-dar al-akhirah, daga abin da Allah ya baka ka nemi gidan aljanna da shi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da nasibinka a duniya, ka nemi arziki lomar da zaka saba ka nema. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, yadda Allah ya baka yalwa ka kyautata wasu. Wala tabghi al-fasad fil akul, ka nemi banna a ban kasa, kul kai cuta a ban kasa, kul kai fasadi a ban kasa. Saboda Allah baya son masu banna, baya son masu fasadi. Wannan fasadi da muke ganin sa ba inda baya nan, duk wani loko, duk wata kwana, duk wani tudu da kwari, da duk yana nan. Sai da kai mumini ka ƙoƙari kada ka fada ciki. Idan an maka kai haƙuri ko karama. Wa in aqabtum fa aqibu mithla ma uqibtum bih wa la in sabartum khayrul sabirin. Hadisai da zamu sai magana akan fasadi, haibati fillah. An sallama ke cewa ku guji abubuwa manyan manyan zanubai guda bakwai. Sabai suka ce ya Rasulullah, menene su? Yace yin shirka, yin tarayya da Ubangiji wajen bautata masa. Wannan banna ce, babban banna, ba taɓa yin banna a duniya irin shirka ba. Kuma ana yanzu ana yi. Akwai wanda ji labari a Bauchi, kawai suka gaisa da shi, na ce yanzu an zo lokacin da in za ku gaisa da mutum sai da ku nesa nesa. Kawai gaisa haka da shi aka sace masa mazakutarsa, kuma aka bi shi za a karɓo, wanda ya sace ɗin zai gudu, 'yan sanda suka buge shi ya mutu. Wai ashe idan yana cewa minti 20 ko minti ko awa 20 zai da shi, to ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya tafi da abin. Wannan musiba irin wanda ake a zamanin siyasa, sai an tankwara shugaba, ko sai mun ci da ƙarfi, ko sai mun tankwara alƙali, ko an tankwara malami, an tafi, ko mata da miji. Shirka, haɗi da aljani, kashe mutane. Sannan da sihiri, sihiri kansa shi ma zaman kansa yake fasadi. Sannan da cin riba, riba ta zama abokin hulɗa, da cin dukiyar marayu, da kashe kai, rai a kashe shi. Muna jin labari kwanan nan ana so a yi sulhu, amma suna zuwa suna kama 'ya'yanmu. Kaga yarinya daga Bauchi, daga Kano, sun tafi can Katsina, makarantar nan ta can, amma da gangan aje a kama su kamar setup. Kuma abin takaici din, a yi musu ɓanna, ba a maganin ma ɓannar da ake musu, ana raping ɗinsu, faɗa ne ba a yi. Wannan wa zai rama musu? Sai Allah. Ko maganin in kidnappers ɗin nan, har da Turawa a ciki, har da Turawa a ciki, da mutanenmu mai sallah ɗin, mai zuwa sallar Juma'a, har da shi ake haɗa baki don a yi ɓanna. Hanya ce easy money, nan da nan ake samun kuɗi, nan da nan za ka kuɗi ci. Ba ruwan ka je ka baje trader a bakin titi, ko ka dinga zuwa kasuwa kana addu'a Allah kawo customers. Wani bawan Allah ya je ya buɗe shagonsa tun safe har ƙarfe 12 ba wanda ya zo. Sai ya fito sai ya tare da gaga mutum, ba ka shigo ba ne?
Ba za ka shigo ba ne? To, wa tawalli yawm zahf, ran da Allah ya haɗa jama'ar musulmi da jama'ar kafirai za a yi yaƙi, kai ka juya. Babban kabira ce. Wa qadhful muhsanat al mu'minat al ghafilat, haka baiwa Allah mu'mina saliha mai addini ba ruwanta, ka dinga jefata da sharri, mazinaciya, muguwan mata. A gurguje ma'ashar ahibba, daga cikin irin wannan fasadi wannan sallam ya mana faɗa a kansa, wani bawan Allah sallam sun sai Ibn Lutubiyya ya aike shi je tattaro dukiyar zakka. Da ya tattaro zakkan nan sai suka ce kai kuma ga naka, ai dan saƙon ma'aikin sallam daraja gare shi, sai aka bashi nasa. Da ya zo ma'aikin sallam, me kun ya aje kayan ga baki ɗaya, dan aike kenan na hakika, sai ya ce to ga naku, wannan kuma duk bani aka yi. An sallam ran sai ya ɓaci, ya hau kan mimbari ya yaba Allah ya gode masa, ya ce mamakin wane mutum ka aike shi ya karɓo saƙo, sai ce wannan naku ne, wannan ko bashi aka yi. Shin ba zai zauna a gidan babansa ba ya gani ya jira za a zo a ce an baka? Shi na rantse da wanda ran Muhammad yake hannunsa, ba mutumin da za a aike shi ya karɓo dukiya ya ɗauka daga ci sai zuwa na gobe kiyama an rataye ta a wuyansa. Idan raƙumi ne yana kuka, in saniya ce tana kuka, in akuya ce tana kuka, alamu ce shi sato ta. Nawa ake sacewa yanzu? Mashal habba, a gurguje muna ganin misalai kala-kala. Fasadi na zamantakewa, miji Allah ya bashi dukiya ya kyautata iyalansa baya yi, sai ce matar ta yi hikima ku ta mata, ba zai ba su ba. Amma yana nan bakin tukuba, yana nan bakin hajiya mai masa, mai shinkafa. Matar kuma kullum matar yaudarar miji. Aka ce in za ka yi lissafi a gidajenmu 100 cikin 100, kashi 85 zuwa 90 kowa yaudarar kansa yake. Miji da mata suna yaudarar kansu. Mata tana cutar miji, miji na cutar matarsa a ɓoye. Kisa ake zama lafiya. Kai ka yi, ita taimaka. Ba su taɓa tambaya ka unguwa ɗaya ba sai sun jefe da dawa biyar ko uku, baka damu ba. Kayan miya a rage, kayan abinci sai da aka dama. Fasadi na ofis, biro yana aiki ya ƙara zero ko ya rage zero. Ake cewa idan mutum ya ba aiki a yanzu a bisa tsarin karan kansa ya ba aiki, ba tsarin hukuma ba, aka ce albashin sai a dinga zabtararsa ana karɓa, ba wanda ya san cewa ka ba aiki. Ko mutanenmu ne suke ci masu na Muhammad da Isa da Ibrahim, kuma su ce da 'ya'yanmu, kai kuma ka zo ka aure 'yansu, 'yansu ta ci haram, ka zo ka aure ta, ta haifar maka me? Fasadi har ila yau a kasuwanci, hoarding ɗin kaya da ake, ihtikar dukiya a ɓoye ta, kayan abinci a ɓoye su. Nake jin labari yau da safen nan an ce an buɗe boda, alhamdulillah, Allah sa da gaske ne. Amma matsalar dala ta tashi. Idan an shigo da kayan abincin, shin za a samu sassauci? Wallahu alam. Sai su ce ai dala ta tashi, babu sassauci, a ci gaba. To me amfanin buɗe boda kuma? Kamata a ce neran nan a ƙara mata ƙarfinta. Kai ne fa ga dama ka rage ƙarfin dalarka, nerarka. In muka ce nerarka ta ƙarfi, ba wanda zai hana ka. Amma a kasa daidaitawa. Tabbas mun san akwai maslaha. Ko maslaha, mutumin da yake shigo da daloli ya rage kuɗinsa, in ya canji zai samu naira da yawa zai bayar. Kuma a lokacin ake sace dalolin baka san an sace ba. Irin wannan banna da fasadi da ake mana, banna ta duniya, America da 'yan kanzaginta, duk inda musulunci yake da musulmi sai sun lalata, sun ɗaiɗaita su gaba ki. Na ga wani bidiyo clip da Ribadu yake gaya wa Turawa a ba su 'yancinsu. Ni ban taɓa ganin mutumin da ya gaya masu gaskiya suka yi mamaki, ya aka yake magana, yake magana haka. Lokaci ya yi a gaya wa Turawa gaskiya. Yadda Senegal suka yi, yadda Niger suka yi, yadda Cote d'Ivoire suka yi. Enough is enough. Duk wani bala'i da kashe-kashe suke kunnawa, makaminsu ne, funding ɗinsu ne, fasadi. Kwanan nan Faranshi ta hana 'ya'yanmu mata sa, ba ma niƙabi ba, kawai mayafi, hijabi, mace ta sa ɗan mayafi, aka hana su. Sai dai aka ba ta yi karatu ba, in ba ta yi karatu ba ta mutu a ƙasar Faransa. Akwai Larabawa wajen miliyan 6, inda musulmi wajen miliyan 7 da 'yan kai. Allah ya komo musu da bakka, kuɗin cizo. Kuɗin cizo daga tankamaiman hotel, 9 star hotel, inda akwai 9 star hotel.
Amma ga kuɗin cizo a cikin ƙasan katifar ko filo ɗin. Kuma ba yadda za a yi, kuɗin cizon mai bala'i ne, ba yadda za a yi kawai ka cire katifa, sai ka canza ɗakin gaba kiɗa, ka canza fenti, ka yi komai. Hasara kan hasara akan hijabi. Allah ya kuma su don bala'i. Magana ta ƙarshe a gurguje shine halin da muke ciki a yanzu, maganar Masjid Aqsa. Da gangan America da yankan zagi suka dasa sahayina, Zionist, a cikin tsakiyar Larabawa don kan Larabawa su samu kuwa fiti hadi kuwa, aka samu unity sai a samu power, sai su raba su, su zan musu kaska matsala a jiki. Da gangan aka zira, aka tsara, aka dasa su a ciki, da kuma suka ce mu musulmi. Wannan fasadi ne. Lokacin da Isra'ila 1948 ta ce ta kafa daular ta Isra'ila, ta ke ce ana kika samu babanki ne baki? Fasadi ne da ɓanna ce. America a cikin minti 10 nan da ta ce na yadda. Amurin dubira bilal dama an yi sami ɗin tuntuni, an gama, an tattauna, an gama. Faransa ta yi, Ingila ta yi, Rasha ta yi, duk suka yi. Wannan ba ɓanna ba ce? Mu kuma Laraba da yan uwanmu da aka yi shiru aka bar haka. Na'am, an yaƙi 1967, an yaƙi, amma suwa suka ci? Yahudawa ne suka ci, suka mamayo ƙasar Misra, suka mamayo dutsen Golan da Syria da Lebanon. Ba su mai da martani ba, sun ƙwace abin sun ƙwace sai 1973 shine aka ɗan yi masa masa a ƙwace musu gurare. Amma yanzu Isra'ila ta je United Nation ta zuba ƙarya. Ya za a yi kafe wata sauwar a ce Falastinawa sun samu ƙananan yara sun yanke kawukansu sun ƙona su? Haɓa da Allah, haɓa da Allah. Ya za a ce Falastina wanda ke aiki akan jihadi ya yi raping ɗin 'ya'yan Yahudawa, ya rasa wanda zai raping sai 'ya'yan Yahudawa? Kuma har waye wannan Biden ɗin nan, tsohon nan ya mai kifewa, Allah kifar da shi, yake cewa wai an nuna masa bidiyon ya ga 'ya'yan da aka yanke kawukansu. A nuna mana magani mana, a nuna mana kawukan da aka yanke na Isra'ila wanda Falastina suka yi. Ƙarya ce. Yan so ake a maida ƙasar Gaza ta zama mai ƙasa kawai ba mutane. Ina duniyar Laraba take? Ta ƙaƙa Balarabe zai ji daɗi har ya kunna kiɗa ya rawa, ‘yan uwansa ana kashe su? Garin da Allah ya haɗa mu da shi, Masjid Aqsa Mubarak, shine ina sallam ya yi Isra'i. Allah bai zaɓi ko ina sai wannan masallaci. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Ko nan ne ulul qiblatain da Annabi sallam ne yake kallo yake yin sallah, nan yake kallo yake sallah kafin a canza alƙibla. Masallaci na uku bacin masallacin Makka da na Madina sai shi a daraja wajen musulmi. Har mutum ya kwanta ya miƙe kafa hankalinsa a kwance. Bacin Allah ya haɗa wajen na masallacin haram na Makka tafiyarsa ɗaya. Ana wulaƙanta musulmi, ana wulaƙanta mata. Ka je kurkuku za ka ga mata, ‘ya'ya da ƙanana da mazaje duk an kukkulle su fiye da 5,000, ba wanda ke magana. Wani irin ƙasƙanci ne wannan? Ina ƙarfinmu, ina kuɗin? Kuma don wayannan samari sun fito da makin su Tufan al-Aqsa, ina kiran tsunami of Aqsa, tsunami of Aqsa. Kuma kaɗan suka yi. Kamata dukkan musulmi su mara musu baya. Kai da abin da za ka iya. Kullum musulmi zai dinga zama yana karɓar wulaƙanci. Kullum America ɗan kan zai su suke juya mu, suke tura mu, a turo mana kidnappers, kafin na an turo Boko Haram. Ko ina musulmi ke bayi da inda ce la ilaha illa Muhammadu sallah. Ba a so kai sallah, ba a so ka bauta wa Allah. Ko duba mu damu ba. Ko kullum so suke su kunna mana yaƙi, duk wata masifa a kanmu. Ina izin da muke magana ita? To wallahi in ba mu tashi ba, mu 'yan Najeriya, mu gama da matsalar take cikin mu, mai maganin fasadi da banna, mu haɗu da Larabawa, mu yaƙi Yahudawa nan, Zionist nan, mu fitar da su daga cikin wannan gidajen nasu. Zuwa suka yi 1900 babu su, babu labarinsu, babu wata daular Zionist, babu ita. Isra'il babu ita, amma ya aka ta fito? Amma sai mu ne bamu da baki, bamu da harshe, ba mu ba su amsa ba.
A yabbata fillah, a gurguje, lokaci ya tafi. Wannan abin takaici ne, abin mutum ya zo na ya kuka. Tabbas muna da makami, makamin mu addu'a, makamin kuma mu ba hanyar da magabata na ƙwarai suka bi. Wato sai na Umar radiyallahu anhu shine buɗe ƙasar Qudus. Tun daga Madina ya tafi ya je karɓo mafatih Masjid Aqsa, ya karɓa da hannunsa. Aina rijal, ina mazaje in sai na Umar? Sai mu zana mu ta zagin juna, muna ta hasada wa juna. Addinin Allah ba mu taimakawa. Wallahi yanzu addinin Allah ma wayo ake, shiga aljanna ma wayo ake wa Allah. Allah ba masa wayo, amma dan adam sai wa Allah wayo. Ba ya taimakawa addinin Allah. Nake jin labari an ce za a taimaka masallaci, ai liman za a taimaka. Asali wa ake taimaka? Annabi sallam idan an kawo sadaka ba shi ake ba sadaka ba? Ka taba jin wani hadisi an ce ba masallacin Makka ko na Madina? Amma saboda bakin ciki da hasada ta malam Bahaushe, addinin Allah bai taimaka masa, sai ce liman aka ba. Tun muna yara muke jin labari an ce an kawo liman malam, an aje masa a ƙarshe sai a ce a daga buzu, a daga buzu aje. Misa muke irin wannan? Sallah ba daidai muke ba, kishin musulunci ba daidai. Ka rasa wanda zaka yaƙi da sai liman malam zaka yaƙi da shi da hasada. Hisa kullum muke cin dunduniya ƴan uwanmu, kuma muke kasa ci gaba, ba inda zamu ci, musiba kan musiba. To Allah gyara wannan ƙasa, Allah gyara daraja addinin musulunci. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.